Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 30 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Takaitattun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Gwamnatin Kano ta ce za a kwashe masu taɓin hankali daga titunan Kano. Hukumar kula da gidajen yari ta yi wa fursunoni 1,137 rijistar NECO a Enugu. Kotun Ƙoli ta ce a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun Naira. Firaministan Isra'ila ya ce za mu ci gaba da fafatawa a Gaza. Zanga-zanga ta ɓarke a Kano kan soke nasarar Abba Gida-Gida. Kotu ta tabbatarwa da Kefas Agubu na PDP kujerar gwamnan Taraba. Ga cikakkun labaran daga Zinariya TV Plus. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da cewa za ta fara kwashe masu larurar taɓin hankali daga titunan jihar. Matakin na zuwa ne yayin da ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa cewa irin waɗannan mutanen suna gararamba a titunan tare da fuskantar barazanar cin zarafi, ga kuma yanayin sanyi na ƙara kunno kai. Ofishin mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin marasa galihu da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi ne ya sanar da matakin gwamnatin Kano na kwashe masu taɓin hankali daga kwararo. Fauziya D. Suleiman ita ce mai taimakawa gwamna ta musamman, ta ce aikin kwashe masu larurar taɓin hankalin zai fi mayar da hankali ne kan waɗanda suke yawo tsirara da masu duka. Hukumar kula da gidajen yarin Najeriya ta yi wa fursunoni 1,137 rijista domin shiga jarrabawar kammala makarantar sakandare da ta ƙasa NECO a jihar Enugu. Hukumar ta ce ta yi wa ɗaurarrun rijista ne cikin shekara 12 da suka gabata. Jaridar Punch a Najeriya ta rawaito kwantarolin gidan yarin Enugu Nicholas Obioko na bayyana cewa a halin yanzu fursunoni 124 ne ke zana jarrabawar NECO da ke gudana a cibiyar rubuta jarrabawar ta bana a jihar. Ya ƙara da cewa ci gaban karatun fursunonin ya fara ne tun daga azuzuwan firamare da sakandare zuwa ingantaccen ilimin manya, yana inganta dogaro da kai da kare lafiyar jama'a bayan zamansu a gidan yari. Bugu da ƙari, ana ba da horon sana'o'i a fannoni kamar ɗinki, aikin ƙarfe da na katako, waɗanda ke ba da gudummawa ga gyare-gyaren halayen fursunonin domin sake shiga cikin jama'a. Kotun Ƙolin Najeriya ta ba da umarni a ci gaba da amfanin tsofaffin takardun Naira har sai abin da hali ya yi. A zaman Kotun Ƙolin na ranar Laraba, mai shari'a John Okoro, wanda ya jagoranci sauran alƙalai shida, ya ce babu ranar daina amfani da tsofaffin takardun kuɗaɗen da CBN ya sauya wa fasali. Ya ƙara da cewa tsofaffin kuɗaɗen za su ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da sababbin da aka yi har sai lokacin da bankin CBN ya gama maye gurbin tsofaffin da sababbi da kuma cike ƙa'idojin da suka kamata. Mai shari'a John Okoro ya ce tsofaffin Naira 200 da 500 da Naira 1000 za su riƙa aiki tare da sabbin da aka yi har zuwa lokacin da gwamnatin ta yanke shawarar daina amfani da tsofaffin bayan ta tuntuɓi masu ruwa da tsaki da kuma tanadar duk abubuwan da suka kamata. Kotun Ƙolin ta yanke hukuncin ne bayan ƙarar da ministan shari'a kuma Attorney General na ƙasar Lateef SAN ya shigar na neman kotun ta soke wa'adin ranar 31 ga watan Disamba shekarar 2023 na daina amfani da tsofaffin takardunan Naira 200 da Naira 500 da kuma 1000. Kuna sauraron labarai daga Zinariya Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake jaddada matsayarsa kan cewa ƙasarsa ba za ta tsagaita wuta na dindindin ba, kuma dakarun ƙasar za su ci gaba da fafatawa har ƙarshe. Kamar yadda muka samu rahoto, masu shiga tsakani na ƙasashen Masar da Qatar na ci gaba da ƙoƙarin ganin an tsawaita wuta. Sai dai a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce tun daga farkon wannan yaƙin na bayyana ƙudurori uku: kawar da Hamas, dawo da dukkanin mutanenmu da ake yi wa garkuwa da su, tare da kuma tabbatar da cewa Gaza bai sake zamewa barazana ga Isra'ila ba.
Har yanzu waɗannan ƙudurorin na nan daram. Ya ce sakin mutanen da ake garkuwa da su babban ci gaba ne. To amma a kwanakin nan na ji wasu suna tambayar bayan kammala wannan mataki na dawo da waɗanda ake garkuwa da su, ko Isra'ila za ta ci gaba da yaƙin? Amsar ita ce eh. Babu abin da zai hana mu komawa yaƙi har sai mun kai ƙarshe. Nan kuma a jiya Laraba ne masu zanga-zanga sun mamaye titunan Kano domin sake nuna rashin jin daɗin su kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke kan gwamnan jihar. A makonnin da suka gabata ne kotun ɗaukaka ƙara ta kori gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, inda ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na bana. Rashin gamsuwa da hukuncin ne masu zanga-zangar tun daga misalin ƙarfe 8 na safiyar wannan Laraba suka mamaye wasu manyan tituna a jihar, ciki har da ƙarƙashin babbar gadar Ƙofar Nasarawa da titin Maiduguri daidai gadar ƙasa ta Muhammadu Buhari. Sai dai akwai jami'an tsaro a tare da su masu zanga-zangar da ke cikin shirin ko ta kwana. Masu zanga-zangar na rera waƙoƙi da Hausa, "Ba za mu yarda ba, ba za mu yarda ba. Kano ta Abba ce, a dawo mana da haƙƙinmu, a fallasa zaluncin kotun." Aminiya ta rawaito cewa a bayan-bayan nan ne an yi irin wannan zanga-zangar a lokuta daban-daban a babban birnin, inda aka yi arangama tsakanin masu zanga-zangar da jami'an tsaro. A halin da ake ciki, wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar 'yan sandan Kano ta gargaɗi mutane ko gungun jama'a da su guji zanga-zanga kan hukuncin kotun. Kuna sauraron labarai daga Zinariya Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta tabbatar da Kefas Agbu na PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Taraba. Kotun ta kori ƙarar ɗan takarar jam'iyyar NNPP Muhammadu Yahaya ya shigar gabanta yana ƙalubalantar nasarar da gwamnatin Kefas ya samu. Peter Afen, alƙalin da ya yanke hukuncin, ya bayyana cewa ɗan takarar jam'iyyar NNPP ya gaza gabatarwa da kotun gamsasshiyar hujja kan ƙarar da ya ɗaukaka. Kan hakan ne alƙali ya kori ƙarar da cewa kotun ba za ta ɓata lokaci wajen sauraron sa ba. A shekaran jiya ne wasu 'yan ta'adda sun kashe wani basaraken gargajiya da wasu 'yan sanda biyu da wani farar hula ɗaya a mararrabar Ahiara da ke yankin Ahiazu na ƙaramar hukumar. Wannan lamari ya faru ne a daidai lokacin da saƙon kwamishinan 'yan sandan jihar Imo, Ɗanjuma Aboki, ya soma rangadi tare da jami'ansa a ƙaramar hukumar. Ajali ya katse hanzarin 'yan sandan ne a lokacin da suke bakin aiki sanye da kakakin ɗan sarki. Haka kuma bayanai sun ce shi farar hular hanya ce ta biyo da shi, sai tsautsayi ya afka masa kuma aka yi rashin sa'a harshashi ya same shi. Shi kuwa basaraken gargajiya da ya riga mu gidan gaskiya, shigar burtu 'yan ta'addan suka yi tamkar wasu baƙi masu kawo masa ziyara. Kakakin rundunar 'yan sandar jihar Henry Okoye ya ce sun shiga farauta ne a lokacin da suka aikata wannan mummunar ta'asar. Saƙonninmu na yau: Shan ruwa na da matuƙar amfani a jikin ɗan adam, domin kuwa a kullum ruwa na fita daga jikinmu idan muka je yin fitsari ko bayan gida ko yin zufa, kai har ma yayin da muke yin numfashi. Kazalika ana buƙatar da namiji ya sha ruwa kimanin lita 3.7, mata kuma su sha lita 2.7 a kowace rana. Ana auna yawan ruwan ne da mutumin da ke shan shayi ko lemo ko kuma juice. Idan kuma zallar ruwa mutum zai sha kamar fiya wota, namiji ana so ya sha kamar guda 7.5, mace kuma ta sha guda 5.5. Ƙarshen labaran kenan na yau, ku biyo mu gobe domin samun ƙayatattun labaran. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu kuma ku turo mana saƙonninku a kafafenmu na sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, TikTok da YouTube. Ku kasance da Zinariya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa.